تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. Allah ya mana gafara.
آمين.
Muna cewa za a fara, za a fara, yau an je rabi. 15. Ai ga farin mota nan kallo ra 15. To Allah ya sa mun dace.
آمين.
Allah ya karɓi ayyukanmu. Allah ya shafe laifukanmu. Allah ya gafarta mana don albarka manzo Allah. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاتخذتموهم سخريا حتى أنسوكم ذكري وكنتم منهم تضحكون.
تضحكون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. To waɗannan ayoyi duka na ƙarshen surar muminai an yi fada, an yi hannunka mai sanda, an ba da labari, an lallashi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi haƙuri kamar yadda 'yan uwansa suka haƙura. An cuce su, an ci musu mutunci, amma ƙarshe Allah ya ba su nasara. Kafirai kuma sun je Allah Tabaraka wa ta'ala ya wulaƙanta su. To da ya ce innahu kana fariqun min ibadi, da yawa daga bayina ya ƙuluna suna cewa rabbana amanna, ya Ubangiji mu mun ba da gaskiya, mun sallama. Saɓanin waɗancan da suke kafircewa ƙur'ani. Faghfir lana, Allah ke gafara gare mu. Kun ga ashe mai neman gafara bawan shine cikakken bawan Allah. Ya san ya yi saɓo kuma ya tuba. Kaga mai saɓo yana tuba kamar ma bayi da laifin, domin idan an yi dace kana tuba kwananka ya ƙare sai ka gamu da Allah garu. To ashe mai tuba bawa ne na Allah. Kullum idan ka yi laifi ka dinga waiwayawa baya kana neman gafara ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Ba wanda yake gafara in banda Allah. Idan za ka yi laifi za ka tuba, ba a so ka tara mutane. Akwai da yawa mun ga ko da yake da yanzu akwai karatu na yawa, alhamdulillah. Mutum ya daina wani abu sai ya tara mutane a yi saukar karatu, a dafa abinci. To jama'a kowa da ya san da abin da nake yi kaza kaza kaza, yanzu na tuba. A'a, yadda Allah ya rufa ma asiri, bai rubuta laifin da kake akan goshinka ba, bai rubuta a ƙofar gidanka ba, bai sa maka wani tambari ba, to yadda ya rufa ma asiri tafa haka cikin rufin asirin. Giya kake sha, in kowa ya san kana shan giya, za ka zo anguwarku a buge ko ofis a buge. Duk ranar da ka tuba ka daina, Allah sai ya ɗaura maka mayafin ka daina. Wani ne a ofis ɗin ko a gidan da kuke haya ko a unguwarku, wani zai ce wani eh kai na tsammanin wani ya daina shan giya. Ba gaya mana kai ba, ba kai ka faɗa ba, Allah ne zai ɗaura maka mayafin ka daina, kuma ya tabbatar cewa ka daina ɗin. To kaga shi istighfari yana da buƙatar nutsuwa. To da yake cewa rabbana amanna faghfir lana, Allah ke mana gafara, warhamna, duk dai neman gafaran ne, rahama, jin kai kaza, wa anta khairur rahimin, Allah ke nufi yayin masu rahama. To wannan Allah Tabaraka wa ta'ala da ya nuna wa masu neman gafara Sai dawo sai ce waɗannan da suke istighfari zamanin Annabi Muhammad, fasta hastumuhum sukhriyan, sai kuka riƙe su sukhriyan, kuna musu izgili, hatta an saukun zikiri, har jegantakar da suke yi kuna musu izgili, kuna nuna wa waɗannan da suka ba da gaskiya da annabi wai su ne mutane. Yanzu ba inda Allah zai aiko annabi ya aiko maraya wanda bai da ko addini, da Allah dubuwa ne bai da ko addini, wai shine mai bi, shine kaza, shine kaza. Wa kuntum minhum tadhakuna, Allah ya ce kuna musu dariya. Wannan fa waɗanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da Annabi Muhammad, ake musu dariya, ake nunawa su ba komai ba ne. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala zai gaya wa shakiyai, yau zan nuna muku matsayinsu, ko kuma za ku ga naku matsayin. Mai ya ce?
إني جزيتهم اليوم بما صبروا أنهم هم الفائزون.
Faizun. Inni jazaituhum al-yawma bima sabaru. Allah ya ce yau zan musu sakamako, na ma yi musu sakamakon. Saboda me? Bima sabaru, dan haƙurin da suka yi. Ai malam, haƙuri babban abu ne. Alƙur'ani yana gaya mana alkhairin yin haƙuri. Ya ayyuhal ladhina amanu sta'inu bis sabri was salah inna Allaha ma'as sabirina. Ya ku wanda kuka yi imani da Allah, kuka yi imani da Annabi Muhammad, ku nemi taimakon Allah da haƙuri. Duk abin da za ka yi ka saɓa wa Allah, in ka yi haƙuri sai ka ga alkhairin haƙurin. Kuma Allah da kansa ya ce inna Allaha ma'as sabirina, haƙiƙa taimakon Allah yana tare da masu haƙuri. Ka yi haƙuri wajen bin Allah da wahala. Lalle yunwa wahala ce, amma ba kowa a guri, ga abinci ga ɗakinka, ba kowa sai Allah. Kana azumi da rana, da za ka ci ga ƙoshi ba wanda ya ganka, sai ka yadda cewa Allah ne baka umarni, ka yi nasara. Mace ta ritsa ka a ɗaki ko a wani guri ba kowa, ta ce sai ka santa ya mace, ina ka tuna Allah ka ce ba zai yi ba. Wani yana tafiya da babur ko keke, ya jefar da kuɗinsa a bayan keke, ka ɗauka ka ga nerori dumbus, ka yi haƙuri. Halin mai keke, halin mai keke, a ce malam ana magana, ce ka jefar da kuɗinka. In ya dawo ɗauki karɓa, Allah ya yaransa ya farin ciki, to kai ma ka shirya naka farin ciki. To duka dai wasu abubuwa wanda in ka yi haƙuri, to kana ofis wani zai ce ranka ya daɗe, kamar wannan abubuwan in muka ƙara zero a nan za mu nan kowa zai samu. Eh ranka dai ci, to idan mun ƙara wannan ziran Allah ba zai tambaye mu ba? Ka san wanda ya gaya ma zai shiru, ba zai baka ansa ba, ba zai ce Allah ba zai tambaye ka ba. Ya ce ranka da yayi, na ga shi ma oga da ya tafi shi biyu ma yake karawa, kuma shi ne ce ka ƙara ɗaya, ya ka ce a'a, in Allah ya daba da ni ba, kuma zauna. Allah ina so maka nasiha don Allah ai haƙuri, don abin da Allah ya ba mu, idan Allah ya sa mana albarka, ga kaza ga kaza ga kaza, kai masa nasiha don Allah, ka ce amma kai haƙuri da Allah, in ka yi fushi gobe in ya tafi zai tuna je kai mala an kawo mana wani mutumin kirki, wani bawan Allah. Kana cikin aiki ka ji an ce Allahu Akbar, ka ce wani eh dalla ka mun buta, ko kuma kai masinja zan yi alwala, je kai maka alwala mai haɗu a masallaci. Ka yi haƙuri wajen biyayyar Allah. Akwai abubuwa da yawa kuma kai ya kamata ka tuna irin abin da ka yi. Ko tela ne kai aka maka ɗinki, Ɗinka ka gama aka samu rabin yadi saura, nannaɗe ka ba mai shi kayansa. Karka ce za ka yi wa wani shafi da shi, ba naka ba ne. Ɗinki ya baka da yadukansa, tattara mar ka ba shi kayansa. Ka yi haƙuri a kasuwa, ga wani na cin mummunar riba ya takura bayan Allah, ga wani na haɗa mai kyau da mara kyau, kuma ya fi ka jama'a, ya fi ka kowa. Ya haƙuri, ka haƙura da ɗan abin da Allah ya baka. In Allah ya yarda, in Allah ya sa maka albarka, sai ka yi murna. Ranar da shi zai baƙin ciki yana kuka, kai kuma rannan kana dariya, saboda mai ka yi haƙuri. To Allah Tabaraka wa ta'ala, alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, ulaika ko alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika mai humul muhtaduna. Ko duk duniya ba abin da ake buƙata illa haƙuri. Idan kai haƙuri wajen biyayyar Allah, ka fito da asuba ko ka farka ana irin sanyin nan, ba ruwan ɗumi, haka nan ka yi alwala kana makyarkyata, Allah yana kallon ka. Ka yi haƙuri, je ka wannan sanyin sai ya zame maka iya condition ɗin lahira, ba sanyi irin wannan ba. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala da cewa wa bashiril mukhbitina alladhina idza zukira Allahu wajilat qulubuhum wasabirina ala ma asabahum. Masu haƙuri bisa ga duk abin da ya same su, ƙuraje suka fito ma, ba kuɗin magani, ba kuɗin allura, wani ya ɗan taimaka maka dai ka shafa wannan, ka yi haƙura ne, ka yi kasa bacci, ka yi wannan, duk dai ya haƙurin. Allah kuma yana cewa wasabirina wasabirati wal khashi'ina wal khashi'ati. A cikin waɗannan jerin mutane ya ce innal muslimina mai gaba wal muslimati wal muminina, haccan ƙarshe sai da ya sako masu haƙuri, don ka tabbatar da haƙuri ba ƙanƙanin abu ba ne. Haƙuri, ai in Allah ya taimake kana haƙuri, to Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi maka babban baiwa. Allazina sabaru wa ala rabbihim yatawakkaluna, waɗannan da suka yi haƙuri duk abin da ya same su kuma suka dogara ga Allah. Kana fitowa da dare sai wani ya ce ya kama ka yawon banza. Ka ce a yawon banza? An gane ga gini ce a'a, in gaje ka ga oga sai ya tafi da kai. Kai dai ka san ba abin da kai, hankalin ka ya tashi, sai ka haƙura. Gari ya waye aka yi kotu, an same ka yawon banza ko 10,000 ko sati 2, ba 10,000 kada baka yi sati 2 an kunna turaren wuta ne, ko 10,000 ko sati 2, kada baka yi sati 2, ka haƙura ka je ibada. An gane? Allah ya ce inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisabin. Akwai yadda ake kunna wani abu ko maganin sauro na ko turaren wuta, maganin sauro. An gane da kyau? Inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisabin. Allah yana ba masu yin haƙuri lada ba ƙirge. Ina so ku gane wannan. Idan kai lada ɗaya, Allah zai baka 10. Man ja'a bil hasanati falahu me Za ka samu 10.
عشر أمثالها.
Masal lazina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin ambatat me Masu ciyar da dukiya don girman Allah kamar zangarniya ce, kai shuka ta fito da ƙwaya bakwai, kai ƙwaya bakwai, zangarniya bakwai, kowace ɗaya akwai 100, 700.
سبع سنابل.
Wallahu yudha'ifu liman yasha'u. Nawa kenan? Kaga wannan ma kayi nasara.
Akwai inda za ka yi lada, Allah ya baka lada dubu sau dubu, miliyan da yake nan. Haka ne? To nan kuma haƙuri zai sa Allah ya baka ba ƙirge. Inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bi ghairi hisabin. Allah yana cika lada ya ba masu haƙuri. Ka yi haƙuri wajen saɓa wa Allah, ka daure kaƙi. Ka yi haƙuri wajen biyayyar Allah, duk tsananin kaƙi. Ka daure zuciyarka tana so kai sharri da jafa'i da ka more kaƙi. Wa ma man khafa maqama rabbihi, ku ƙara samun.
ونهى النفس عن الهوى.
Fa innal jannata To inna ma wafa sabiruna ajrahum bighairi hisabin.
هي المأوى.
Allah tabaraka wa ta'ala da cewa ulaika yutawna ajrahum marratayn bima sabaru. Ulaika yutawna ajrahum marratayn bima sabaru. Masu haƙuri wajen bin Allah da haƙurin barin saɓawa Allah, Allah yana ba su lada ninki biyu. To an cuce ka, an zalunce ka, sai kai haƙuri. Waliman sabara wa gafara inna zalika lamin azamil umuri. Kaga duk mutumin da ya haƙuri, ya bar wa Allah komai, ya ce ba komai, Allah, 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 to wannan al'amarin babba ne. Sai na ce to sai ku san yadda za ku ba ku ba ƴan ƙananan yara, kar ku hana su. Yawwa. Allah kai mana gafara. Kuma Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa wasabirin fil ba'sa'i wad dharra'i wa hinal ba's ulaika alladhina sadaqu wa ulaika humul muttaquna. Masu yin haƙuri cikin tsanani da halin sauƙi, masu haƙuri cikin tsanani da abin da wahinal bas, ulaika alladhina sadaqu, su ne waɗanda suka gazganta lamarin Allah, wa ulaika humul muttaquna, su ne waɗanda suke jin tsoron Allah. To annabawa ma da bayan Allah na gari, waje anna minhum a'immatan yahduna bi amrina, saboda mai lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinuna. Dukkanin masu kira zuwa ga Allah za a zage su, za a gaya musu bakar magana, za a zalunce su, za a yi gulma da su, za a yi kaza. Amma Allah ya ce saboda sun yi haƙuri, sun yarda da ayoyinmu, to Allah tabaraka wa ta'ala zai musu sakamako. Saboda haka ƴan uwa musulmi, a yi haƙuri. Haƙuri babban abu ne. Da haƙuri mutum ne ran da duk zai zo gari sai an je tare, kowa sai ya fito an tafi taron haƙuri a bayan gari, zai shigo gari. To shine a nan Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya wa duniya gaba ɗaya. A ina wajen?
إني جزيتهم اليوم، إني جزيتهم اليوم.
Na? Inni jazaituhum al-yawma, Allah ya ce na musu sakamako bima sabaru, saboda haƙurin da suka yi a duniya wajen bin Allah, annahum humul fa'izuna, yau su ne masu samun rabo shiga gidan aljanna da kallon zatin Allah. To, na'am.
قال كم لبثتم في الأرض عدد سنين؟ قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم فاسأل العادين.
Din Allah zai musu magana a harshen mala'iku ya ce kam labistum fil ardi adada sinina, shekara nawa kuka yi a duniya? Sun rikice, alkiyama ta tsaya, sun ɗemauce, ba su da gurin ba mafaka, laman ja wa lamar ja illa ilai, ba to ba su da inda za su doshi Allah, dan babu aikin alkhairi, ba su yi haƙuri ba wajen bin Allah, ba su yi haƙuri ba wajen barin saɓawa Allah. To Allah ya ce kam labistum, ƙalu suka ce labisna yawman aw ba'da yawmin, ai mun zo na kwana ɗaya ne ko sashin kwanuka. Fas'alil adiyin, a tambaye masu lissafi, Za su ba da labari yaya za a yi kenan. To wannan shakiyai alƙiyama ta tsaya, sun ɗemauce, sun yi imanin Allah ba zai musu gafara ba, sun tabbata makomarsu wutar jahannama. Allah ka kiyaye mu, Allah ka kiyaye mu, Allah ka kiyaye mu dan albarka annabi. Na'am.
قال إن لبثتم إلا قليلا لو أنكم كنتم تعلمون.
Ta'amalun. To Abdullahi dan Abbasin, Allah ya kara mar yadda, yake cewa wannan abin da ake gaya masu cewa nawa kuka zauna, da sun san zaman da za su yi cikin wuta ilal abadi, ba fa ranar fita. A wanda kaga zai fita daga wuta sai musulmi mumini wanda rashin istighfari da rashin haƙurinsa wajen saɓawa Allah, amma musulmi ne mumini, sai dai ya gama da sharrin zuciya da shaidan. Shi ya raka shaidan gidan giya, ya yi rakiya gidan mata, ya yi rakiya gidan caca, ya yi rakiya gidan wasannin banza, kuma ya tafi wuta. To ba zai dawwama ba. In ya yi dace cikin yardar Allah zai fita daga wuta ko ba daɗe, amma fa ya sha wahala. To kar mi fatan wannan shan wahalar ma. To su 'yan wuta wanda za a kai su wuta, wannan tambaya ma da aka yi musu, kam labistum, su suna ganin kamar jiya ne zuwa yau. Sun manta sun shekara 30, 40, 50, 60, 100 suna saba wa Allah. To me ake ce? Ƙalu me labisna yawman aw ba'da yawmin. Fasala qala in labistum ko illa qalilan. Ai zaman da kuka yi a duniya dan kaɗan ne. Law annakum kuntum ta'lamuna, da kun san zaman da za ku yi a cikin wutar jahannama, da kun san tafiyar ba karama ba ce. Ai ba ai dogon zama ne, saboda ba lokaci. Ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mu. Sura tana kusa da karewa. Ana so a ja hankulanmu mu masu sauraro, ana so a ja hankulanmu da muke sauraron Alƙur'ani, mu tsaya ga abin da Alƙur'ani ya zo da shi daidai gwargwado. Kun ga a duk abin da addinin Musulunci ya kawo ba fa wahala, ba wahala. Da wanda ya nafila raka'a 50, da wanda ya kewaye lokal gamman ɗin nan yana gudu saboda ya exercise, wanda ya yi nafila 50 ya fi ka exercise, saboda ruku'un nan da sujjada da ɗagowa da zama duk gaɓoɓinsa bayan da bai taɓa ba. Kai kana ganin sai ka yi gudu za ka yi exercise. Me yasa mutanen da suke da lafiya? Me yasa mutanen da suke da lafiya? In tafiyar da Bafulatani zai da dabbobi a daji, kai da kake cin kwai da kaza da ɗan shila da farfesu da ganyen salak da lemo da kindirmo da fura da shayi, idan Bafulatani ya wuce nan kuka tafi tare, kafin ku je bata ka fara hutawa. Shi kuma miƙiya zai yi, saboda mai yana motsa jikinsa, ina cikin dabbobinsa, yana jin daɗi. Shi ma Bafulatani ai shugaban ƙasa ne a cikin shanu, shugaba ne, domin waɗanda yake kiwo bayin Allah ne, talakawansa ne. Kullu ra'in mas'ulun an ra'iyatihi. Kada ga wai na kora, wallahi sun san shi. Kai ba ko in ka shigo ba san ka ba. Da saniya za ta haihu, ina son a yi gaba, shi zai ɗauki ɗan ya sa a wuya ta biyo shi. Kai je ka ɗauka, a kai ma kai dariya, don me ba ta san ka ba. Kai tafi ka ɗauka, saboda adali ne mai adalci. Shi yasa ake so shugaba ya wa al'ummarsa adalci fiye da yadda makiyayi yake wa dabbobi adalci. Wucewa zai yi gaba fa, suna baya kuma suna bin sa. Wucewa zai yi gaba, suna bin sa.
Idan ya ji sun yi ƙara, sun ga wani ganye da suke so, sai ya dawo, sai ya hau bishiyar, yana yagowa yana jefowa, yana yagowa yana jefowa. In an yi dace ma sai su kwanta, shi ma ya sauka sai ya kwance sa nan jikin bishiya. Ya san lokacin da suke da buƙatar ruwa, sai ya ja su sai wajen shan ruwa. Kowace in ruwan ba mai zurfi ba ne ainihin, kowace sai ruwan ya zo nan ƙirjinta, ta tsaya ta sha yadda ranta yake so, sannan ta fito. Ya kamo hanya ya koro su sai gida, ya tatso nono lafiyayye ya zuba a ƙwaryarsa, ya samu ya sha vitamin A har zuwa Z, ba irin naka ba. To duk abin da ake yan uwa, wannan ranar ake jin tsoro. Ranar fitar ranka, ka yi tunani da me za ka ri. Ranar fitar ranka, ranar kai ka kabari, me za ka tarar? Alƙiyama ta tsaya, Allah zai ma hisabi. In an ce ma kaza, wace amsa za ka ba Allah? Wannan abin ka daure ka riƙe su a ranka, dole sai an yi maka. Malami ne kai, shehi a Ibrahim al-Mu'azzam ya bar duniya, malamai suna gaya mana bayan manzo Allah ya yi hawaye haka, sai Rasulullah ka hana kukan mutuwa, ya ce ai ba hana tausayi ba, ido ya dan hawaye, zuciya ta dan ji ba daɗi. Eh, ba hana wannan ba, ihu ne da kuka da yaga riga da marin fuska shine aka hana. Can sai aka yayi murmushi, sai aka sai ya Rasulullah mun ka murmushi, ce ai mala'iku da mala'iku ne. Sai ya ce ni dan annabi, ni dan ma'aiki ne, ni dan ma'aiki ne, ni dan ma'aiki ne. Kun ga ba wai babba ba ne, a'a, eh babba ne. Sai a yi ladabi a nan ko? An tambayi dan a wan mahaifin manzo Allah, aka ce da kai da ma'aiki waye girme ni? Sai ce ya girme ni amma an riga haihuwa ta. Ya yi ladabi, ya girme ni amma an riga haihuwa ta, ni aka fara haihuwa. To kaga sai ka tsaya kai shiru. Wanda aka fara haihuwa ne babba ko wanda ya zo daga baya? Amma sai ce ya girme mar. To saboda haka duk abin da ake yan uwa musulmi a dinga yin haƙuri wajen saɓawa Allah da yin haƙuri wajen bin Allah, saboda waɗannan ranakun ake tunani. Qalu labisna qal qala kum illa bisun illa qalilan law annakum kuntum ta'lamuna, da kun san zaman da za ku yi a cikin azabar Allah, da kun san ɗan zaman da kuka yi a duniya kamar daga safe ne zuwa faɗuwar rana. Allah ya kiyaye mu. Na'am.
أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون.
Turja'un. Wannan aya ba ta da daɗi ga 'yan duniya, ba ta da daɗi sam ga dukkan wanda yake sha'awar ya yi wasa. Tunda mafi yawan wasa in ka kasa 100, 97 haramun ne. Ba ma wai ba, a'a, ba ma ba kyau ba, haramun. Kuma kan mu jawar kan mu fasara wannan aya, wannan wasa ya shiga gidan kowa, da mai jan bakin, da mai fasarar, da mai sauraro, ba wanda ya ƙetare. Da limamin juma'a, da limamin anguwa, da limamin idi, da gwani, da halifa, da wane ne, ba wanda ya ƙetare sai wanda Allah ya kiyaye. Da matar liman, da matar ladan, da matar na'ibi, da matar gwani, da matar halifa, da matar wane ne, ba wanda ya ƙetare, da ɗan ‘ya'yansu maza da mata, sai wanda Allah ya tsare. Allah ya ce afa hasibtum, ku mutane kuna zato ne annama khalaqnakum abasan, na halice ku ne don wasa? Kuna zato na halice ku ne don wasa? Wa annakum ilaina la turja'una, ba za ku dawo guri na ban muku hisabi. Duk wannan abin da muke yi, duk abin nan da muke yi na wasanni, wallahi sai mun tsaya gaban Allah.
Wanda ya istighfari, ya ji tsoron Allah, ya tuba ya bari, to tsakaninsa da Ubangiji. Karka ce har masu wasan kwaikwayo, har masu wasan kwaikwayo su ne ma mafi yawan hatsari a yanzu, a yanzu, saboda abin ya wuce gona da iri. Na da akwai alkunya, akwai nesa-nesa tsakanin mace da namiji, akwai kalma. Wani wasan kwaikwayo irin na da, waɗansu za su yi shi akan magulmaci. Ana tafiya, ana tafiya, sai an nuna ma ƙarshen mai gulma. Akan haka aka shirya wasan. Wani za a gaya maka mai hasada yana baƙin ciki, Allah ya mawa na baiwa, ga ƙarshen mai hasada. Wani mai kisan kai ne, ya sata kuma ya kashe, ga ran da dubunsu ta cika, ga abin da Allah ya mar. Wani mai gaskiya ne da riƙon amana, sai a yi wasan kwaikwayo har a ga gaskiyar da riƙon amana. Kuma akan sa alkunya, kuma ana sanya manya masu shekaru wanda in suna abin sai ka ɗauka kamar ana yi. To na yanzu gaskiyar magana, mu gaya wa kanmu gaskiya don Allah, mu gaya wa kanmu gaskiya, mai amfani da wannan aya ta Alƙur'ani, tunda bata bar malam ba, bata bar shehi ba, bata bar halifa ba, bata bar gwani ba, to ba za ta bar ɗan bariki ba. Mu muke so kayan fitina mu kawo gida. A nan ɗaiɗaya ne cikin wanda bai da talabijin. Idan da talabijin ɗin ma ɗaiɗaya ne wanda bai da dish, wanda za ka kamo ƙasar waje, ka kama American, ka kama India, ka kama Larabawa, ka kama wane ne. Kuma duk kallon nan da kake yi, shaiɗan yana kallon ka, ina maka wasu wasi mugu a ranka. Akwai waɗanda sun ba mu labari in suna kallon mata a cikin talabijin, ko ita matar tana kallon maza a talabijin, har maziyi suke yi saboda sha'awar abin da ake yi a talabijin ɗin ko a wayar hannu. To fitinar, ka siya ma ɗanka, ka siya ma ‘yarka wayar hannu, akwai data a ciki, babu abin da babu a ciki. ‘Yarka da ba gidajiya ce, ɗanka da ba gidaje ne. Shi kawai baba ya yi bacci, babu mata yi bacci, bai san me yake ba. Kai wani ɗan bai san kishiyar uwarsa ma ya ɗauka ita ce uwarsa. Saboda me? Saboda gaskiya da riƙon amana da haƙuri. Kishiyar uwarsa a hannunta yake. Sai ya fara girma zai gane ashe ba ita ce ma ta haife shi ba. To yanzu abin da muke sawowa mu kawo mu ba 'ya'yanmu, ta nan tarbiyyar da muke musu mun warware ta da kanmu. ‘Yarka bata girma ba, ta san me kake da uwarta a ɗaki. Ɗanka bai girma ba, ya san me kake da uwarsa a ɗaki, wanda da bai sani ba. Saboda me? Sababin wayar hannu. Ka ganta babbar shaidaniya ce, kuma jakadiya ce ta sharri. In ta yi alkhairi a nan, can ta zuba sharri. To ya kamata mu tsaya yan uwa. Afasibtum annama khalaqnakum abasan, Allah ce kuna tsammani na halice ku ne don wasa? Za mu je kallon bal. Kallon bal da malamai da suke cewa kan Husaini, kan Husaini, ba kan Husaini ba ne. A'a, kamar yara in sun tafi wasa ne ba sa tsaya makaranta. To da an ce kan jikan annabi ne, sai yaro gaban sai faɗi. Ya zai buga kan jikan annabi? Sai ya ƙi zuwa. To sai ita bal ɗin ai riyala ce, kamar wasa ne, wasa ne na sada zumunta, ba zagi, babu ashar, ba faɗa. Amma sai kuma wani na gefe, shi ɗan bal ɗin yana bal bai san abin da ake ba, wani kuma yana caca da bal ɗin.
Wane ne zai fara ci? A nawa? ₦10,000. A wane ne zai fara ci? To 20,000 a zuba. Kai kana can kana bal, kana ana kana ta tikar bal, nan wani na caca. Kaga wasa ya shiga. Ko kuma in an ci bal ɗin a taho a yi faɗa, tunda har kisan kai ake yi. Akwai wani an ci bal da ya ɗaga wani dutse yadda ki talabijin na sai ya fasa ta, wayan cinye su. Innal mubazzirina an ikhwani shayatin.
Kanu ikhwana
Haka kawai. Akwai wannan ana bal ɗin kuka ma yake, in an cinye su kuka yake, kuka da idansa, saboda mai an cinye su. Kar ka ga mata Larabawa ka yi dariya, ga alkebba ga rauni yana haka, ya salam, ya salam, ya salam. Alkebba tana faɗuwa. Duk irin waɗannan, kada mu halatta sabo, kada mu halatta sabo. In mun yi mu yadda mun yi sabo, mu nemi gafara wajen Allah. Kafin ka tuba in Allah ya ma gafara shikenan. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Akwai abubuwa na saban da yawa iri-iri ne gashi nan. To shine Allah yake gaya wa duniya. Ita wannan sura sunanta dama Suratul Muminuna, surar muminai ce. Akwai suratul munafiquna, akwai surar munafikai, akwai suratul kafirina ko? Akwai kuma muzabzabina baina zalika, la ilaha ula'i wa la ilaha ula. Don Allah yan uwa, yan uwanmu masu tafsirin Alqur'ani, mu dai dan abin da muka samu ne, ba malamai ba ne gaskiya. Dan abin da muka jiyo ne daga malamai muke ƙoƙari mu zo iya abin da za mu fassara. Yasa ba ma son tambaya. Malamin tambaya fa daban yake. Malamin fatawa, kai fatawa hadari ce. Kar ka ce ka san komai, ku tambaye ni. A a a a, tafi a hankali. Kar ka je garin burgewa ka je ka danna wani, in ya tafi ya ci gaba da abin da ka gaya mar, duk abin da ya yi laifin yana kanka. In za ka ba da fatawa tsaya ka duba malaman mai suka ce. Imam Malik ba abokin wasan ka ba ne. Shafi'i, Abu Hanifa, Ahmad bin Hanbal, Allah ya kara musu yadda, ba abokan wasa ba ne. Ba kawai rana tsaka suka zama haka ba. Kai kawai dan ka zama dokta, ka je ka yi ilimin shekara 4 a Sudan ko Saudiya ko Masar ko ina ko ina, an baka dokta. A'a, a'a, takarda aka baka ta neman aiki. Irin tarbiyyarsu daban, irin taka daban. To kada mu yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ga wasa muka sa a ranmu. Wannan wayar hannu ta ba wanda ya ƙetare mata sai wanda Allah ya kiyaye. Wa annakum ilaina la turja'una, Allah ce ba za ku dawo gurina ba. To ku yi hatara. Wata rana yanzu duk muna kabari. A ina habawa ne kai, tuni Allah ya gama, sai labari. Ka zo wucewa ta dan a ce ina mai karanta, a ce ya daɗe da tafiya, ina ya tafi, ce ya tafi Abuja. A ban gane ba, an yi nan da ni. To in Allah ya ka lokacin, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya sa bayan mu ta yi kyau don albarka annabi. Allah ya ba mu wanda za su dinga tunawa da mu suna mana addu'a. Allah ya nufe mu da kyakkyawan aikin da zai zame mana abokin zama a kabarinmu. In kai sa'a kyakkyawan aikinka ya zama abokin zamanka a kabari, wallahi rayuwar duniya ma huta, Allah ya hutar da kai. Na'am.
فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم.
Karim. Allah ya girmama kansa da kansa don shi ne mafi girma, shi ne mafi ɗaukaka. Duk wani mai girma Allah ne ɗauka shi. Kai kuwa fa Allah ne maka, ba wanda ya taimaki Allah ce mulkinsa. Fata'ala Allahu al-malikul haq. Ta bar magana, Allah ya tsarkake kansa da kansa. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa ar-rahmanur rahim, al-maliku al-quddus, as-salamu al-mu'min, Al-muhaiminu, al-azizu, al-jabbaru, al-mutakabbiru, al-khaliqu, al-bari'u, al-musawwiru, yadda ya ga dama yake yi. Kai, Allah hakimu. Fata'ala Allahu al-malikul haqq, la ilaha illa huwa. Tun farkon wannan sura, annabi wani, mumini wani, shiki kafiri wani, Allah yana gaya ma fa la ilaha illahu, babu abin bauta da gaskiya sai Allah, rabbul arshil karimi. Kana gadara, kana da kujerar kai shugaban kasa, kana da kujerar gwamna, kana da kujerar minista, kana da kujerar sarki, kana da kujera irin ta Amurka ko Japan ko Rasha, wai inda ake duk dai ba nan ba ne ake ta ƙoƙari kaza. Ga corona da ta fito ta gagari Amurka din. Allah yanke mana wahala, ta zame mana yar kaɗan, ta yi musu yawa a can. Mu ne fa za mu je neman taimako wajensu, sai abin ya gagare su. Rana ɗaya sai mutum 100,000 ya kamu, nan a ce mutum 5. To kai damu ne 100,000? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah kenan. Mu gode wa Allah jama'a. Ba ra'ayi yanzu ba ma ba fa ma nan ba wanda ya sai zo rigita da mutum 10 za a zo a kama ka za a yi. Kai ba ma nan ba, Makka dawafin ma an hana, sallar ashar din ma an daina, abinda ba taɓa yi ba. Haka Madinatu Rasulullahi, sai a kirawo sallah sai a ce kowa ya sallah a gida saboda mai kwarola. A haɗa sahu a daidaita, a haɗa kafaɗa, a haɗa sahu, a haɗa sahu a daidaita, a haɗa kafaɗa. Husaina ce ta kawo kayan abinci, to Allah ya saka mata da alkhairi. A ba yan yara, a ba yan yara, ita ma ya mata addu'a da yayanta, Allah ya musu albarka, ita da yan uwanta duka. Ku fara ba yan ƙananan yaran. Allah ya mana gafara. In an ga wani kuma yana jin yunwa a bashi, in an ga wani ƙosashe a bashi, in an ga mai sha'awa a miƙa ma, in an ga wanda ba ruwansa ma a bashi. Ba shi kenan ba ne? To Allah yana gaya wa duniya gaba ɗaya, fata'ala Allahu al-malikul haqq. Allah ya ɗaukaka, tsarki mai gaskiya. La ilaha illa huwa rabbul arshil karim. Babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, Ubangijin al'arshi mai girma. Na'am.
ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون.
A saurara, a saurara, a saurara. Kafirun. To gashi nan sura za ta ƙare. Kaga wa man yad'u ma Allahi ilahan akhara, duk wanda ya haɗa Allah da abokin tarayya. Kana ji? Ka bar Allah Tabaraka wa ta'ala, ka haɗa Allah da abokin tarayya, ba wai ka kama wani malamin addinin musulunci ka riƙe ba. A'a, kama malamin addinin musulunci ka riƙe shehu, ka riƙe shehu ne don shehu ya san Allah, ka riƙe shi ne don ya sanar da kai Allah, me Allah ya ce, me Annabi Muhammad ya ce. Haba, akan wannan ne ka riƙe shehu. An gane? Ba ka riƙe shi ba ne don ka bar Allah ka bi shehu. A'a, shehun da ka riƙe, riƙe shi kai don ya san Allah, kai ma ka san Allah, kuma ka gode mar ya sanar da kai Allah, ya koya ma awwal ma yajibbu alal mukallafi, ya koya ma wai har ma alaihi alkazibu, ya koya ma ayoyin Alkur'ani. Lallai wanda ya maka wannan ya zama uba a gare ka. In ka girmama shi, Allah ka girmama. Duk wanda ya girmama malami ya girmama Annabi Muhammad. Wanda ya girmama Annabi ya girmama Allah. Amma ba a bauta wa shehu. Wai shehunan nan duka idan ka tafi ka tafi sai ka ce Batijjani ko Baƙadiri? A'a, Batijjani ba zai bauta wa Shehu Tijjani ba, domin Shehu Tijjani ba Allah ba ne, bawan Allah ne. Baƙadire ba zai bauta wa Sayyidi Jiyali ba, Sayyidi Abdulkadir Jiyali bawan Allah ne, ba zai yadda ma a bauta masa ba. Dan faida ba zai bauta wa Sheikh Ibrahim Inyasi ba, saboda me? Shi ma Allah yake bautawa. Wanda yake bin Izala ko ta Jos ko ta Kaduna baya bin Malam Abubakar Gumi. Abinda Malam Abubakar Gumi ya kawo na nasiha da gaskiya shi yake karɓa, baya bin Sama'ila Idris. Abinda Sama'ila Idris ya kawo na gaskiya da riƙon amana shi ke karɓa. Dukkan su ɗin nan rahmatullahi alaihi, Allah ya gafarta musu. A'a, soyayya ce. Yanzu ni ban taɓa ganin Shehu Tijjani ba, ban taɓa ganin Sidi Abdulkadir ba, amma Shehu Ibrahim na gan shi. Na gan shi a Makka inda aka gina Darut Tauhid ɗin nan shekara wajen 50 da ta wuce. Ina ganin sa, ina zuwa da mutanen Senegal, mu kuma muna zuwa da liman Malam Ɗanlami na Agege da Sharif Abdulmajid, Allah ya ji kansa ya musu gafara. Muna zuwa da Alhaji Baba Manu sarkin yamman Gombe, Allah ya ji kansa ya masa gafara, da Alhaji Inuwa Kari, Allah ya ji kansu, da Alhaji Aminu Hamidu, Allah ya gafarta musu. Tare mukan je mu gaishe shi, mutum mai sauƙin kai, mutum mai alkhairi. Kuma in ka je Senegal, ka je Kaulaha, ka je ka ga yadda iyalansa suke, ka je ga yadda suke da masallatansu da yadda suke ibada. Nan 'yan damfara ne suke jawo musu bakar magana. 'Yan damfara, ba wanda ba a wa ƙarya, ana wa Allah ƙarya, ana wa Annabi Muhammad ƙarya, ana wa Shehu Tijjani ƙarya, ana wa Sidi Abdulkadir ƙarya, ana wa Shehu Ibrahim ƙarya, kai ni ma ana mun ƙaryar. A ce na ce ilimin ce ba. Saboda haka 'yan uwa musulmi, duk wanda kaga wani ya kama da niyyar musulunci, ya kama shi ne ba don bauta ba, ya kama shi ne ya riƙe yana mar hidima ko yana ganin girmansa saboda ya gaya mar Allah da Annabi. Yanzu misali magana haƙuri da muka yi, watakila wani bai taɓa jin amfanin haƙuri ba, sai ya ji ayar Ƙur'ani sai ce wani kai, ba dan na ji a gurin karatu an yi magana haƙuri ba da na yi maka kaca-kaca. Ai kaga an ƙaru kuma ya amfana. Kuma in ya gani sai ya ji daɗi, sai ya ce ai a gurin Tijjani ma na ji, amma maganar ba ta Tijjani ba ce, ƙala Allahu ne ƙala Rasulullahi. To nan ana so a rufe sura ta muminai, ana so ka tsaya akan wannan abu guda biyu da aya guda biyun nan na ƙarshe. Wa man yad'u ma Allahi ilahan akhara, duk wanda ya haɗa Allah da abokin tarayya, la burhana lahu bihi, wanda ba ka da wata hujjar dalil ko wani dalilin bautar wannan, to fa inna ma hisabuhu me inda rabbihi, hisabinka na gurin Allah. In cewa kai mala'iku yayan Allah ne mata, kai musu ƙarya, alƙiyama za ta tsaya ba su ba kai. In ka ce Isa alaihi salamu ɗan Allah ne, Annabi Isa zai ce ba ni ba kai. In ka ce Uzairu alaihi salamu ɗan Allah ne, Annabi Uzairu zai ce ba ni ba kai. In ka ce mala'iku yayan Allah ne mata, mushrikan Larabawa za ce ba ni ba kai. In ka sassaƙa gunki ka ce abin bautawa ne, gunki zai ce Allah tambayi ni fa ban san shi ba, saro ne yayi a jikin bishiya ya sassaƙa ni, ƙarya yake. To duk wannan a dunkule na gaya maka, a dunkule, innahu la yuflihu kafiruna, wanda ya bar Allah, ya bar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya bar riko da Alqur'ani, to duk inda kafiri yake fa mai kama da shi ba zai samu babban rabo ba. Wannan aya ta ƙarshe, ‘yan uwa, mu riƙe ta da kyau. In mu riƙe ta da kyau, in Allah yadda za mu samu rabo a duniya, za mu samu rabo a lahira. Na'am.
وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين.
Rahimin. Allah kai mana gafara. Wa qul, Allah ya ce Muhammad sallallahu alaihi wasallama, rabbi ghfir warham wa anta khairur rahimina. Allah ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam da istighfari, amma al'ummarsa, Allahumma, mu kuma ce Allahumma ghfir lana warhamna bi rahmatika allati wasi'at kulli shay'in ya arhamar rahimin, sai mu ce Allah amin. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ku yawaita istighfari. Annabi ya ce wallahi, sai da ya rantsuwa, ya ce a kowace rana ina istighfari sau 100. Wannan abincin kun kai wajen mata ko maza aka ba? To ya ba za ku, ya za ku ba za ku wajen mata ba ku kai musu? Ha? Ya ƙare ba ku raba ba dai. Annabi ya ce ina istighfari kullum sau 70, a wata ruwaya sau 100, sau 70. Wannan yarinya da ta kawo abinci, Usaina, Allah ya mata albarka, ta gina min makaranta, ‘yata ce da sunana. Sunan makarantar Ma'ahadu Tijjani Bala Ƙala Rawi. Wato abin da na yi wa babana da babata sai aka fara nuna min. Haka in kada ke ubanka haka ɗanka zai ma duka. An gane? Eh, sunan makarantar Ma'ahadu Tijjani Bala Ƙala Rawi. Kuma a kwanakin baya irin tarika da take na maulidi da saukar karatu, Allah mai iko, sai 'yar Halifa Ishaqa Rabi'u, akwai wani gida da ake so a ƙara gina makarantar, sai ta siya mata wannan gidan a faɗaɗa makarantar na miliyan 2. To ku nan ba ku ban sadaka, kun ce wai ni miliyoniya ne, sai ku ta zira min ido. Allah ya mata albarka, Allah ya wa dukkanin 'yan uwanta albarka, Allah ya musu albarka, Allah ya ji kan kakanninsu don albarka Annabi Muhammadu. Allah da wata rana ita wannan makaranta ta Mahad Tijjani Bala Ƙala Rawi za mu kira mata taro in Allah ya tana a Gobirawa, kusa da gidan mai garin Gobirawa. Akwai mata da yawa sun fi 1000 suna karatu a wajen. Eh, to na ce to tun na da rai na fara gani, to kuma yaya kuma na tafi can ma abin zai riske ni. Allah ya mana gafara. To ga abin da Annabi Allah ya gaya masa, wa qur rabbi ghfir warham wa anta khairur rahimina. Ce Allah kai gafara, Allah ka ji kai. To shi Annabi sallallahu alaihi wasallama yana istighfari, amma shi ba mai saban Allah ba ne. Manzo Allah yana neman gafara, amma shi ba mai saban Allah ba ne. Yace kullum so 70 yake istighfari, a wata riwaya so 100, kullum so 70, a wata riwaya sau 100. To yan uwa musulmi, mu kuma ya za mu yi yanzu? Masu gari in ya waye ɗin nan, an yi sallah asuba an gama, ka ji daga loudspeaker ana astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. Can kuma ka jira la ilaha illallah, la ku duka ilaha illallah, ha illallah, ha illallah, la ilaha illallah ɗaya ɗaya. In ka faɗa don yanzu dan Allah muka faɗa, ba wai ka faɗa ba ne don wani gwalangwaso ko don wani garari. In ka faɗe ta khalisan li wajhillahi, wallahi da za a sa sama da ƙasa a sikeli, in aka sa ta sai tarin jayi sama da ƙasa. Ai da ita ne saman ta tsaya da ƙasan, da ba ita ba saman ba ƙasan. In ka ce la ilaha illallah ɗaya, manyan zunubanka 4,000 ta rusa maka su. Manya ba fa ƙanana ba, kabayir. Malamai sun yi nasara. Mu yawaita istighfari, mu yawaita salatin manzon Allah. Usamatu dan Zaid wajen yaƙi ya ɗaga takobi zai sari wani, sai mutum ya ce la ilaha illallah, sai ya ce a ƙarya kake, tom sai maka ma sai ya kashe shi.
An dawo duk an zauna gaban manzo Allah ana tadi. Sai ya Rasulullahi, ga fa abin da ya faru, na daga takobi zan sare wani, sai ce la ilaha illallah. Ya Rasulullahi, annabi ya ce ka kashe shi? Ya ce eh. Ya ce bayan ya ce la ilaha illallah, kai me ka faɗa ka zama musulmi? Ya Rasulullahi, ai ya faɗa ne tsoron takobi. Annabi ya ce ka tsaga zuciyarsa kaga haka? Hal shaqaqta qalbahu fara'aita zalik? Ka tsaga kirjinsa da zuciyarsa kaga ya ji ne don tsoro ba don Allah ba? Ya Rasulullah, nema mun gafara gurin Allah. Ya ce yaya zan yi da kalmar la ilaha illallah da ya faɗa? Shi kansa wannan bawan Allah ya shiru, ina cewa ta na gama da gamona, ina ta isa gaba a zuciyarsa. Malamai sun yi sharhi da yawa akan wannan bawan Allah, sahabi manzo Allah. To ina ga mai la ilaha illallah, kai zaka ce masa kafiri? Yana cewa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi, ka kira shi kafiri? Me za ka ce da ba ma guje kuma wanda yi zai ce ba ma Allah? Yan uwa, ya za mu yi mu dinga ragewa? Addinin nan na musulunci da sauƙi ya taho. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya taho da sauƙi da sauƙi. Likita ne da marasa lafiya, ai baya zagi. Kai ya kai kaje ka faɗi, kai ya kuma shi Allah ya dabe ka faɗi. Likita baya haka. Mace ta zo haihuwa tana naƙuda tana kuka, a ina kika samu wannan cikin? Ba ba ba, haka ake yi? Ba a haka, sai lallashi sannu. Ko allura za a yi wa mutum, an soka ba, in Allah ya kai mu gobe ka lafiya ka zo ka ji labarin korola. Me ka zo in ma laɓe za ka laɓe. Allura za a soka ma, shi kansa mai sa maka allura sai ya shafa ɗan wani abu ko ya ɗan rage ma raɗaɗin. Ba ka ganin yadda ake ba yaro magani mai ɗan zaƙi-zaƙi? Yaro ƙarami ne, magani in an bashi mai ɗaci ba zai sha ba. Sai likitoci suka yi magani mai ɗan zaƙi-zaƙi, idan ya ƙi sha sai a ɗan ɗanɗano a ɗan yatsa, sai a dakata mara baki, da ya ɗan ji haka ya ɗan ji zaƙi-zaƙin, in gaba sai sha. Ina sha sai maganin ya yi amfani a ciki. Maganin ciwon wani abu mai ɗacin gaske, idan an ba ka sa a baki, idan bakin ka ya dinga ɗaci har sai ka kai yamma yana ɗaci. Sai masu ilimi suka yi hikima, sai suka samo capsule, sai suka samo capsule, sai suka ɗura maganin a ciki, sai aka baka capsule ɗin, sai ka haɗiya. Da ka haɗi wannan capsule, ba za ka ji ɗacin ba, ya wuce cikinka sai ya fashe, sai maganin ya aiki. To Allah ke mana gafara, Allah ya sa mu da imani. Salati goma goma ga Annabi Muhammad. Sura ta ƙare, abin da muka kuskure Allah ka gafarta mana, Allah ka yafe mana, Allah ya karɓi ajalinmu cikin imani, Allah ka kyauta bayan mu. Salati goma goma ga Annabi. Makaranta Fatiha ɗaya da Ayatul Kursiyu. Allah ya gyara mana imaninmu, Allah ka tsare mana imaninmu, Allah ka tsare mana mutuncinmu, Allah ka tsare mana addininmu, Allah ka sa mu gama lafiya. Fatiha ɗaya da Ayatul Kursiyu. Alhayyu alqayyum. اللهم بين أيديهم Ni ilafi da qul huwallahu ahad da fari'i da nasi.
Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye ƙasar mu. Allah ya kiyaye mana iyakokin mu. Allah ya kiyaye mana al'ummar mu. Allah ya sa mu gama lafiya. Da ilafi da qul huwallahu ahad da falaki da nasi. شر ما خلق من شر غاسق إذا وقب. Azumi ya kai 15. Qul huwallahu. Allah ya karɓa ayyukanmu. Allah ya mana gafara. Allah ya sa mu cikin wanda Allah ya karɓa azumin su. Allah ya kiyaye mu asarar imani. Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Iyayenmu da suka rasu Allah ya musu gafara. Dukkaninmu nan masu buƙata Allah ka biya mana bukatunmu da alkhairi. Allah ya kiyaye mu sharrin miyagun maƙotanmu. Allah ka kiyaye mu sharrin 'yan da ƙayar baya gida da waje. Shugabanninmu masu kirki Allah ka tabbatar da kirkinsu. Waɗanda ba su da kirki Allah ka dawo da hankalinsu kyakkyawar hanya. Allah ka haɗa shugabanninmu da masu ba su shawara masu albarka saboda albarkar Annabi Muhammadu. Makaranta Fatiha ɗaya. Ban yi addu'a ba, amma wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Sabon IG, Inspector General of Police, da makarantar nan ne. Makaranta masa hasbunallahu wa ni'mal wakilu. Allah ya sa ya gama lafiya. Allah ya tsare shi, Allah ya bashi ikon aiwatar da ayyuka na alkhairi dan albarkar manzon Allah. Makaranta masa hasbunallahu wa ni'mal wakilu bakwai. Wannan makaranta tana roƙon Fatiha, Allah ka biya mana buƙata. Allah idda nufi don albarka manzo Allah. Allah ya kiyaye mu, kiyaye bayan mu. Muna da marasa lafiya, Allah ka ba su lafiya. Wanda duk suka aiko ai musu addu'a, ko mun san su ko ba mu san su ba, Allah ka biya mana gaba ɗaya. Bisirril Fatiha.
اهدنا
اهدنا الصراط المستقيم
صراط الذين أنعمت عليهم.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله يبارك الخير.